بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a ci gaban wannan shiri, shiri na musamman Saƙon Gadir, shirin da yake zo muku daga wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa, a inda muke kasancewa tare da Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, wanda shine ainihin yake mana bahasi a cikin shiri ɗin dangane da abin da ya shafi wannan ainihin idi mai girma na Gadir. To alhamdulillah, musamman ga masu bibiyar mu, masu wanda suka kasance tare da mu a cikin shiri ɗin, a kusan zan iya cewa malam zai ɗora mana ne akan bahasin da ya ɗauko dangane da abin da ya shafi wannan hadisi na Gadir, wanda yake shahararren hadisi, kuma bahasi ya tabbatar da cewa hadisi ne mutawatiri. Sannan sai malam ya shiga ɓangaren da yake bayani akan cewa hadisin nan ya zo da lafuzza daban-daban. A saboda haka ainihin wato ba wai ya taƙaita ne akan lafazi guda ba, balantana wani ya fake ya makale akan cewa tunda da lafazi kaza ya zo kawai yana ba da ma'ana kaza ne. To insha Allah da yake malam ɗin ya samu isowa, don haka za mu isa gare shi, da fatan masu kallon masu girma za su ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen zama ɗin. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, mune muku barka da zuwa.
Barkan mu dai malam.
To insha Allah bahasi dai akan abin da ya shafi lafuzza ne da ainihin wannan hadisi mai girma ya zo da su daban-daban.
Na'am.
Kuma an riga an ma dai fara, insha Allah muna fatan malam zai dora mana.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Jamilu, muna bayani akan saƙon Gadir wanda ya faro asali daga ainihin shi cewa wannan fahimtar mu ce, sannan kuma muka faɗi cewa wannan hadisi ne mutawatiri.
Haka yake.
Yanzu muna magana akan lafuzan da hadisin ya zo da shi, amma kafin nan mukan yi muƙaddima, muka ce to in Allah da za mu yi ta maimaita wannan muƙaddima domin a san daga ina muka faro kuma ina muke son mu je.
Haka yake.
Mun ce abu na farko muna faɗan fahimtar mu ne a addini. Wannan fahimta wacce ta samo asali tun daga lokacin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa yau, wannan fahimtar akwai ta cewa Allah da manzansa sun sanya mana khalifa wanda zai zama shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a lokacin da baya wannan duniyar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan khalifa din kuma shine Ali dan Abi Talib alaihi afdalu salawatil musallin, maulal muwahhidin, wasiyyu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amirul mu'minin, qa'idul ghurril muhajjalin. Wannan Ali din a fahimtar da yawa daga cikin sahabbai da fahimtar Banu Hashim, fahimtar Ahlul Baiti, fahimtar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, fahimtar Imamu Ali alaihi salam, fahimtar Imamu Hassan, fahimtar Imamu Hussein, fahimtar imamai na Ahlul Baiti shine cewa khalifa bila faslin, khalifan farko, khalifan da Allah da manzan Allah suka sanya mana bayan manzan Allah annabi ya isar mana shine Aliyu dan Abi Talib. Bila faslin shine daga manzan Allah sai Ali. Wannan ita ce fahimtar mu. A wani ɓangare guda muka ce akwai fahimtar da suka ce a'a, ai manzan Allah bai bar kowa ba, bai sanya khalifa ba, la Ali wala Ababakrin wala Umar wala Uthman, ko bai bar kowa ba, bai bar Ali ba a gurinsu, bai bar Umar ba, bai bar Usman ba. Haka suka ce. Suka ce ba su da nassi ƙarara da ya ce ga wanda zai zama khalifa. Wasu suka ce kwata-kwata ma ba nassin, kawai duba aka yi aka ga wanda ya dace aka zaba.
Hatta ma aka ga abin da ya dace a yi bayan shi.
Yawwa.
Shi bai bar musu me ya kamata su yi ba a bayansa, kawai da ya
Sai shi yana, amma manzo Allah yana kwanta dama yana yin wafati, kafin ma a yi masa jana'iza Sai ƙwaƙwalwa ta yi aiki, sai aka gane cewa kai, akwai fa matsala fa.
Ba fa zai yiwu a zauna.
Yanzu ya za a yi maza labar mutane ba khalifa, kuma rashin khalifa a cikin al'ummar musulmin nan da matsala. Zan ɗan karanta wani abu a ciki, Malam Jamilu, amma ba yanzu ba.
Aha. Na'am.
Suke cewa ai rashin a ce man shi isa daga cikin dalilan da muke kafa shine mutukar kwakwalwar wasu manzan Allah waɗanda kowane ne mutum ƙasa da manzan Allah yake.
Adana.
In ka ɗauki sahabbai kaf ka tattara su gaba ɗaya ka zo da su, to ba su kai darajar takalmin manzan Allah ba.
Haka ne.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi su, shi ya shiryar da su, shi za su bi su shirya, shi aka aiko ba su aka aiko ba, shi yake shiryar da su ba su suke shiryar da shi ba, shi yake nuna musu ba su suke nuna masa ba.
Shi ya san hanya.
Shi ne shi ya san hanya ba su suka san hanyan ba, shi ne jagora ba su ne jagorori ba.
Fitilar a hannunsa take, shi ke haskawa.
To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban masu hankali, shugaban masu ilimi, shugaban masu hikima, shugaban masu basira, shugaban masana, likitan likitoci, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shugaban manzanni, shugaban dukkan halitta har da mala'iku. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.
Manzo Allah shine wanda irtibati yake da shi, ittisali da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Shine ƙololuwa.
Shi ake gaya wa saƙon sai ya gaya musu, shi ake kai wa wahayin sai ya isar musu, shi ake saukarwa da risalar sai ya gaya musu. Idan wata ƙwaƙwalwa za ta yi aiki daga wafatan manzan Allah, kafin a yi jana'izarsa har ƙwaƙwalwa ta yi aiki ta gano fa barin al'ummar musulmi babu khalifa da matsala, to ya kamata a ce daman ai manzan Allah shi aka ce ya gano, shi ya fi, domin shi ya san me zai amfani al'ummar nan a lokacinsa da bayansa har izuwa Allah ya naɗe duniya. Kuma ya tara su ya ce, na isar ko ban isar ba? Suka ce ka isar, mun shaida. Ko? Ashe inda kuwa al'amarin khalifanci zai zamanto an zo an naɗa shi bayan manzan Allah saboda an gano rashin wannan akwai matsala, to manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wajenmu shine aula, shi ya fi muhimmanci da ya gano, shi ya gano wannan.
Ya fi cancanta ya gano.
Mu kuma a fahimtar mu cewa lallai kan manzan Allah bai bar wannan al'amarin ba, lallai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kafa, ya sanya khalifa din.
Sannan kuma wani abu aka makalla da nake ganin ya kamata shi ma a ce ga waɗanda suke ganin cewa bai sanya ba, bai naɗa ba. Lokacin da yake cewa na isar, ya ci a ce su ce mashi to su ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah, yanzu to da zaka tafiya ya kamata mu yi bayan.
Ya kamata alal aƙalli tun
Ya ci a ce su kansu tunda har kwakwalwarsu ta iya gana mujarradin wafatinsa suka iya gane cewa ba fa zai yi a zauna haka ba. Ya ci a ce kafin lokacin su ma shi ma sun dan tuntuɓe shi, to ya Rasulallah, in babu kai ya za mu yi?
To wannan abin muke ta nunawa, muna cewa mutane lallai kan mutuƙar zai zama manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin wafati kafin a binne shi, har a gano cewa lallai akwai matsala, ba ta in dai aka bar mutane babu khalifa, to muka ce aula da ya san wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma manzon Allah din lallai ya sanya khalifa din. Wannan shine Imam Ali alaihi salam. Amma abin da muke magana, muna magana akan alfaz, lafaza na ita wannan na shi wannan hadisi. Daga cikin littattafan da za mu nuna akwai wani littafi mai suna Sharhu Mushkilil Athar na al-Imam Tahawi. Ko a cikin shi wannan littafi idan muka je a cikin na'am, na barin duba wannan ɗinsa, ban kawo bango, Sharhu Mushkilil Athar, daga baya na nuno bangonsa saboda na'urar tana neman ta bani matsala.
Na'am.
Amma ala ayi halin a cikin wannan littafin muna magana akan hadisin nan ya zo da lafazin maula.
Na'am.
A hadisi mai lamba ko kuma a babi mai lamba 288 ko a hadisi mai lamba 1760, kaga zai sauƙaƙe duk wanda zai nemo wannan littafin, zai nemo wannan gurin, ya kawo wannan hadisin. Kuma akwai wata abu da zan ishara da shi, shine hadisu thaqalaini a lokaci guda manzon Allah ya faɗe su tare da hadithul gadir, alal aƙalla a gadir ɗin.
A Gadir ɗin nan, a wannan hadisa ta Gadir ɗin, to ya faɗi hadisin Sakalaini tare da hadisin Gadir. Ko wannan yake nuna maka ma'anar Sakalaini ɗin nan, manzan Allah yana nufin abin fa da na bar muku ɗin nan wanda in kun riƙe ba za ku bata ba har abada, su ne Alƙur'ani da itira, to ku zo, Ali shi ne. Wannan ita ce maganar da muke faɗa.
Kyakkyawar tarjama kenan, kyakkyawar fassara.
Malam Malam, haƙiƙatan hadisin Sakalaini ba shi da buƙatar da wannan man kuntu maulahu.
Tafsiri na haƙiƙa wanda zai iya ba da ma'ana.
Bari in karanta wannan. Malam, kaga a cikin wannan a babu bayani mushkili ma ruwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min qawlihi yawma gadiri khummin li Ali. Kaga a yaushe aka faɗi wannan maganar? A Gadir Khum.
A Gadir Khum.
Me man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Allahu akbar. Wannan hadisi na cewa wanda na zama shugabansa Ali ne shugabansa, bayan ya kawo sanadi cewa wane ne haddathana Kathir ibn Zaid an Muhammad ibn Amr ibn Ali aw Umar ibn Ali an Muhammad ibn Umar ibn Ali an abihi an Aliyin, daga Imam Ali. Zan zo magana akan shi kansa hadisan da Imam Ali da kansa ya faɗa. Wannan yana daga cikin guraren da Imam Ali da kansa ya ce annabin ya gaya masa. Masu cewa yaushe ina a ina in kun ce haka, to a ina Imam Ali ya taɓa cewa shi aka sanya khalifa?
Shin ya taɓa ishara akan hakan?
Ya taɓa yaushe ya taɓa faɗa? To gashi ɗaya daga cikin gurare akwai wannan, kafin mu zo kansa mufassalan. Nan yake cewa, ya ce an aliyin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadara shajarata bi khummin فخرج آخذا بيد علي فقال يا أيها الناس ألستم تشهدون أن الله عز وجل ربكم؟ قالوا بلى. قال ألستم تشهدون أن الله ورسوله أولى بكم من أنفسكم وأن الله عز وجل ورسوله مولاياكم؟ ما لن جميع.
Wa rasulahu.
وأن الله ورسوله مولاياكم. Ko قالوا بلى. قال فمن كنت مولاه فإن هذا مولاه. أو قال فإن عليا مولاه.
Allahu akbar.
Ka gane shakka ibn Marzuq inni qad taraktu, kaga inni qad taraktu fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu kitaballahi sababuhu bi aidikum wa ahla baiti.
Magana ta ƙare.
Manzon Allah ya gaya mana duk wanda na zama shugabansa, Ali ne shugabansa. Da ya faɗi ce ku sani fa, ku sani fa na bar muku abin da ba za ku ɓata ba har abada, littafin Allah da Ahlul Baiti. Manzo Allah ya fassara mana su waye ahlul baitin nan. To da Allah me ake so manzo Allah ya bari kuma daga baya yanzu? Saboda Allah ya halatta mutum ya fito ya ce manzo Allah bai bar komai ba, bai bar wanda za a bi bayansa ba, duk da waɗannan ƙararai ce na bar muku, kai ka ce bai bari ba.
Shine abin mamaki din, in ka ce bai bari ba sai a ce to amma aka kuma littattafai kuma ga sunan rututu ana
Ha, sai a zo. To shine yanzu nukuta da nake so na nuna a nan, Malam Jamilu, nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, alastum tashhaduna, shin ba kwa shaidawa anna Allah wa rasulahu aula bikum, cewa Allah da manzansa su ne suka fi cancanta da ku, min anfusikum, akan daga kawukanku, wa anna Allah azza wa jalla, kuma haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka, wa rasulahu, da manzansa, maulayakum, su ne maula ɗinku.
Allahu akbar.
To fassarar da ka ba wa Allahu maulakum, fassarar da ka ba wa Rasulullahi maulakum, sai ya ce suka ce eh, Allah maulanmu ne, kai ma manzo Allah maulanmu ne.
Yanzu ba tare da an ce ma'anarta kaza.
Yawa, Yanzu ba muna maganar me ma'anar maula ba.
Maula, maula, Allah maula.
Maula. Yanzu ma'anar da ka ba wa Allahu maulakum wa annal kafirina la maula lahum, ko ba haka ba ne? Ko Allahu maulakum wa rasulullahi maulakum, sai ya ce to faman kuntu maulahu, wannan maula din da Allah ne maulanka, wannan maula din da manzon Allah ne maulanka, to Ali maulanka ne.
Ƙwarai kuwa.
To wace fasara ake so dan Allah dan Annabi? Shikenan yanzu mu tafi mu ce a ai a ce at-tab'idhu fil hujjiyya, ko mu ce a to shikenan tunda Allah ya ce Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur.
Ko? Ai Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. Me yake musu? Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fidda su daga dufai na ɓata zuwa ga haske na imani, hasken shari'a.
Haske na shari'a. Haka.
Ko? To za mu iya ɗaukar wannan fassarar? Ko kuma Allahu maulakum, Allah shine wilaya ta Allah ce. Daman wilaya ta Allah ce, Allah shine mahalicci, shi ke ba mu lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfini. Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Ko wa innahu huwa adhaka wa abka.
Wa abka.
Ko Allah shine, Allah shine, Allah shine. Muka ce da wilaya takwiniya da wilaya shar'iyya duk ta wace ce? Duk ta Allah ce.
Ta Allah subhanahu wa ta'ala ce.
Amma ita wannan wilaya sai Allah ya bawa wasu fi tuli wilayatillah, a matsayinsu na hanya zuwa ga Allah sai Allah ya ba su wannan.
A matsayinsu na khalifofinsa a doron ƙasa.
Ko?
Tabbas.
Sai Allah ya ba su. Muna da wilaya takwiniya wanda at-tasarrufu fil khaliqi aw at-tasarrufu fil kainati mulkullahi, amrullahi.
Sosai.
A yi ruwan sama wa ke yi? Allah ne. A kashe wa ke kashewa? Allah ne. Wa ke rayawa? Allah ne.
Allahu ya tawaffal anfusa.
Wa ke azurtawa? Allah ne. Amma menene wannan abin sai ya ba wasu daga cikin bayinsa.
Tun farko ai ya faɗa ya ce inni ja'ilun fil ardi Khalifa.
khalifa. Ko wannan Allahu akbar.
Saboda haka yanzu wannan khalifan Allah yake wakilta.
Allah yake wakilta. Saboda haka shi wannan waliyi din na shi yasa a wurinmu wasu sukan ga muna sa du'a'ul nudba, ko ba haka bane? Bikum bada Allahu wa bikum yakhtimu.
Wa bikum yakhtim.
Allahu akbar. A wani guri ce wa bikum yunazzilu al-ghaitha. Mu a wajen mu su waɗannan manzon Allah bit tahdid Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wato shine waliyun ni'ima tsakaninmu da Allah.
Wannan shakka babu.
Ni'imar ta Allah ce, saboda shi Allah yake saukan mana. Ai bikum bi sababikum. Saboda su Allah yake mana ruwa, saboda manzon Allah Allah yake bamu, saboda manzon Allah Allah yake hana mu, saboda manzon Allah Allah yake raya mu, saboda manzon Allah Allah yake ɗaukar ranmu, saboda duk wata ni'ima da muka samu ta manzon Allah ce, saboda manzon Allah muka same ta.
A can akwai ayan ma da yake magana cewa shi arzuta, shi ma annabi ya arzuta. Wato shi ya ba da arziki, annabi ma ya ba da arziki.
Waɗannan abubuwa idan aka tattara manzuma ta ilimi, to shine muka ce wannan wilaya ɗin ta Allah, to ita ce wilayar manzan Allah. Amma wilayar manzan Allah fi tsuli wilayatillah, ko?
Haka yake.
Shi wakilin Allah ne. Wilayatu amirul mu'minina fi tsuli wilayatin nabiyyi wallah subhanahu wa ta'ala. Ko haka ne? Tasalsul ne.
Wakilci ne.
Wakilci ne daga Allah ya bashi.
Shi kuma wakilci na san dai al'umma Bahaushe sun sani, Hausa Fulani an san ma'anar wakilci.
An san ma'anar wakilci.
Cewa wato kana yi ne a madadin wanda ya wakilta ka.
a madadin wancan. Ka gani? Shi ne abin da muke faɗa. To a nan fa Allah fa haɗawa, manzo Allah fa haɗawa ya ce fa duk wanda Allah da manzansa maulayakum, ko?
Ƙwarai.
Ya ce yake wa anna Allah azza wa jalla wa rasulahu maulayakum. Haƙiƙa Allah da manzansa su ne maula ɗinku, majibintan al'amuranku. Ya ce ba haka ba ne? Suka ce eh haka ne manzan Allah. Sai ya ce to wannan ɗin fa fa'ut tafriq. To duk wanda na kasance maulan nan nasa, wanda Allah ya kasance maulan nan nasa, to wannan maula ɗin Ali ne. Yanzu Ali ne maula. Don haka Allah shine maula, ya sanya manzan Allah maula, kuma ya sanya Ali maula.
Ya zama maula. Magana ta ƙare.
Sai me kake so kuma?
Sai bi ga wanda yake son tsira.
Magana ta ƙare.
Tabbas.
Ko? To saboda haka shine muke cewa ni a iya ɗan gajeren bincike, ɗan abin da muka sani banda bai kai cikin cokali ba, mun duba mu abin da muka sani bai kai cikin cokali ba, lallai cewa hadisin Gadir ko da kana da wata mahanga kai masa tawili, gaskiyar magana idan har za a tsaya a girmama ilimi, a bawa ilimi haƙƙinsa, hadisin nan ya kamata a fassara shi a yadda yake. Ma ka tafi ka ce yana da ma'anar makwabci, yana da ma'anar kaza, ga manzon Allah ya gaya mana ya ce Allah maulanku, manzon Allah, ka ce Allah makocinku, ka ce manzon Allah makocinku, ka ce kaza.
Yana da ma'anar masoyi.
Shikenan ma da za mu ɗauka kuma ma mu tsaya mu taƙaita Malam Jamilu mu fassara maula ɗin nan da cewa Tana nufin masoyi. Mu ce to alaysa Allahu ko alastum tashhaduna anna Allaha wa rasulahu, ko kuma nan wannan ɗin nan, wannan kiɗa da nake faɗa ɗin nan, ko wa anna Allaha azza wa jalla wa rasulahu maulayakum, cewa Allah da manzansa, ko mu ce Allah da manzansa dukansu maula ɗinku ne, ko mu ce Allah da manzansa maula ɗinku ne, sai ka fassara ka ce ai ana nufin Allah maula ne, ya'ani masoyi. Don haka yana nufin to shikenan, shin bakwa shaidawa Allah masoyinku ne kuma annabi masoyinku ne, ko?
Masoyinku ne, to Ali ma
To Ali ma masoyinku ne, ko? Shikenan sai mu ɗauka mu kaddara sai mu tafi kamar yadda na faɗa jiya. Shikenan sai a tafi a ce Allah ya gaya mana ya ake son Allah. Allah sai ce qul in kuntum tuhibbuna Allah Fattabi'uni.
Fattabi'uni.
San Allah shine ka ba annabi. Haka ake san Allah ko? To alhamdulillah. Shi kuma san annabi fa, ka ba annabi. In ko ba haka ba ne?
Duk da ya sharɗanta.
Tunda ai Allahu maulakum ko? San Allah menene? Ka ba annabi. San annabi ka bi waye? Ka ba annabi.
Ka ba annabi, ka ba Allah.
San Ali ka bi wane? Ka ba annabi.
Ka ba annabi.
Ya ce ka ba Ali. Annabin ya ce ka ba Ali. Ba kafar ba ba cinya. Ko da za mu je mu kewayo mu kewayo.
Lallai dai kam.
To hadisin nan yana tare da hadisu thaqalaini, sai annabi yake cewa to shikenan ka duba fa, sai yake cewa fa inna hadha maulahu, ko ce a'a fa inna aliyan maulahu, sai yake cewa menene inni haƙiƙa ne. Wato kaga tunda Allah ya zama maulanka, Ali ya zama maulan, manzon Allah ya zama maulanka, Ali ya zama maulanka, to yanzu manzon Allah ya ce to na bar muku kuma abin da me abin da in kuka riƙe ba za ku bace ba har abada, lan tadhillu, ba za ku bace ba, shine kitaballahi, littafin Allah. Sababuhu bi aidikum, sababinsa yana hannunku, wa ahla baiti, da ahalin gidana. A wani wurin ya gaya mana suwaye Ahlul Baiti, ya ce Ali ne da Fadima da Hassan da Husaini, ko ba haka ba ne? Ya lulluɓe su da mayafi, ya ce su ne Ahlul Baiti. Ka ajiye fassarar kowa ka ce ga abin da manzon Allah ya faɗa.
Ka ajiye fassara kowa ka ɗauki ta manzon Allah.
Ka ɗauki ta manzon Allah.
Ha'ula'i Ahlul Baiti.
Ka zama mabiyin sunnar manzon Allah.
Ahlul baiti.
A fassarar ahlul baitin da fassarar komai ka zama mabiyin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ni ina ganin ko iya wannan hadisin muka tsaya ya ishe mu. Ya ce isnaduhu hasanun, ko? Domin akwai Kathiru ibn Zaid mukhtalafun fihi, amma yake cewa wannan ya ce wa hadithuhu min qabilil hasan, ai hadisin Zaid Kathir dan Zaidu hadisi ne wanda yake hadisi wanda ake ce misali ne na hadisi hasani, amma fa walahu turuq wa shawahid yasihhu biha. Wannan hadisin yana da wasu hanyoyin, ba wai wannan ce hanyar kadai ba, kuma waɗannan hanyoyin ingantacce ne hadisin. Ko?
Haka yake.
Kaga wannan janibin kenan. Nan ma maula ta zo, wato wani abin da zai birge kamalan Jamilu, duk sanda ka tsananta ka shiga ciki kana ƙoƙarin ka gano maganar hadisin nan, wallahi sai abin ya ƙara fito maka da wasu abubuwa daban, sai ka ga cewa fa gaskiyar magana ya kamata a tsaya fa a fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Wato dama da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Allah ya riga ya sanar da shi abubuwa. Naka diya da baibai duk wani wanda zai zo ya murguɗe lamarin.
Duk wani wanda zai murguɗe gurin nan manzon Allah ya nuna masa, ya ce ga yadda al'amarin yake. Malam Jamilu, a cikin Fada'ilus Sahaba na Ahmad ibn Hanbal, ai ba mu nuna shi ba ko?
Ba a nuna shi ba.
A cikin juz'i na biyu ko? A cikin juz'i na biyu shi ma ya ƙara nuni da wannan hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, kaji wannan kuma hadisin yana da wata magana. Abin da yake kawowa ya ke cewa ƙasana ba nan bin wa annaka ba so nake in je ƙarshe, yake yake cewa ƙala shi wannan Arriyah al-Harith ƙala ja'a rahdun ila aliyin bin Ruhba. Wasu mutane sun zo gurin Ali a Ruhba wanda na fara nuni. Faƙalu suka ce assalamu alaika ya maulana, suka ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya shugabanmu. Faƙala kaifa akunu maulakum wa antum qaumun urbun ko urb ko na'am, ko Laraba ne, mace ko Larabawa ne.
Na'am.
Faƙalu suka ce sami'na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu yawma gadiri khummin Man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Qala Riyahu falamma madaw ittaba'tuhum fasa'altu man haula. Suka ce ai mun ji manzon Allah yana ce a ranar Gadir Kum yana cewa ai man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu.
Fa hadha maulahu.
Man kuntu maulahu, man kuntu maulahu fa hadha maulahu. Wanda na zama shugabansa to wannan shugabansa ne.
Haka.
Sai qala Riyah, sai yake cewa falamma madau, yayin da suka tafi waɗannan mutanen, ittaba'tuhum, sai na bi su, fasa'altu man haula, na tambaya su waye waɗannan mutanen da suka zo suka yi wannan. Qalu nafarun min al-ansar, suka ce ai wasu mutane ne daga ansaru, sahabbai ne. Fihim Abu Ayyub al-Ansari, a cikin su akwai Abu Ayyub al-Ansari. Kaga
sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
sahabin manzon Allah Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A gaba a cikin hadisin gaba zaka ga maganan nan, nan gashi dai hadisin nan suka ce hadisi ne thiqa ne, wannan wanda ya kawo hadisi Yawwa, suka ce thiqa ne, mutumin Kufa ne.
Ainihin marwayaci ɗin.
Ka gani ko? Don haka wannan hadisin muka ce kaga maula ɗinnan, lafazin maula ɗinnan, lafazin maula da kuma inda annabi ya gwama maula, Allah maula ne, annabi maula ne, Ali maula ne. In muka zo muna Ali maula, Ali maula, sai su ce wai rawafid suna kiran Ali.
Gashi annabi ne koyar.
Ya ce Aliyun maulahu, ya kira shi ya ce masa maula. Mu muka ce Ali maula, kuka ce mun yi bid'a.
Ajib.
Kuma wani abin da zai baka ƙara baka mamaki, Malam Jamilu, muka ce yanzu mu ba mu damu ba, ku fassara maula yadda kuke so, amma yanzu idan muka taru a ranar Gadir muka ce Ali maula, mun yi bid'a kenan. Muka ce yanzu murnar Gadir muke, mun yi bid'a kenan. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya fara wannan taron, kuma taron da ya a ƙarshen rayuwarsa wanda bai taɓa irinsa ba, bayansa bai ƙara taro irinsa ba a bayan rayuwarsa. Idan muka yi wannan taron na Gadir sai ku ce mun yi bid'a.
Kuma akwai wannan kaulin nasa, fal yuballighul hadul
Kaga fal yuballighul shahidul ghaiba. Ka gani? Akwai wannan maganar ita ma, Malam Jamil, ni ban sani ba kwanakin nan za su yi sami wannan karatu ko, amma mun ce da za mu faɗa iya inda muka ciki ko shikenan. Majma'u Zawaid wa Manba'il Fawaid.
To ina Ganin ko mu tsaya a nan mu je hutu, in muka dawo in yaso insha Allah sai a shiga cikin littafi na gaba din.
To.
Sosan gaske. Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri na musamman Saƙon Gadir. Za mu koma ga malam domin wato kada mu ja lokaci, domin mu ci gaba da amfana da bahasin da yake ɗauke da shi. A kalla, bismillah.
To Malam Jamilu, muna magana akan lafuza na hadisin Gadir, wanda kuma lafazi na farko da muke magana, muna magana akan maula. To amma ba muna so dole ba za mu iya karanta duk littattafan da suka yi magana. A muna so mu karanta gwargwadon abin da ya samu, don alal aƙalli mutane su gane cewa fa ma kana hadithan yuftara, ba magana ce da aka ƙirƙira ta ba, aka ƙirƙire ta ba, magana ce da take tabbatacciya a cikin littattafan al'ummar musulmi. Kuma wannan ma'anar da muke bata, idan mutum ya tsaya ya kalla zai ga cewa wallahi ya gane. Aka ce annabi bai bari ba, shi kuma ya ce na bar muku. Idan muka ce annabi ya bari, mun yi kuskure? Ba mai kuskure ba.
Kuma waɗannan littattafai dai da su ake addinantuwa da su, wato su ne littattafan da ake addinan da su, su ake komawa a ga menene addinin yake ɗauke.
Shine abin da muke faɗa. To shi isa wai wanda ya ce bai gane wannan ba, kuma wai zai zo ya ce maka wai kai bid'a kake. Akwai wani ma wai saboda tsananin me zan ce, wai usduratul Gadir, wai tatsuniyar Gadir.
La haula wala quwwata illa billah.
La haula wala quwwata illa billahi al-ali. Wai tatsuniyar Gadir fa yace. Duk da waɗannan littafin wai tatsuniyar Gadir yace.
Akan waɗanne irin hujjoji?
Ba shi da wani dalili, kawai yana ƙin abin ne, ƙi kawai yake, shine ba laisa illa. Baya ga ƙi babu wani dalili da ya sa shi haka.
Kuma karka mamaki ka samu ya daki hancin kansa da kansa a cikin littafin cewa ya ka kawo ruwayoyin. Eh mana.
Astaghfirullah.
Sai kawo ruwayar kuma sannan ya ce ai abu kaza take nufi ba kaza ba.
Malam Jamilu, wancan hadisin da muka kawo, Majma'uz Zawaid wa Manba'il Fawaid, ko na Abubakar Al-Haythami, shi ma irin wancan hadisin da muka kawo na Ahmadu, Ko ya kawo wannan hadisin a shafi na nawa? Mu nuna shafin ko? Mu nuna shafin na 103.
Na'am.
A shafi na 103. A cikin wannan shafi na 103 shi ma yana nuni ga cewa duk da sun rubuta Arraba bin al-Harith, amma zahiri riyah ne, kamar yadda muka ya zo a wancan abin nan din. Abin da ya fi inganci shine Riyah bin al-Harith. Qala ja'a rahdun ila aliyin bin ruhba qalu assalamu alayka ya maulana. Faqala, kaga ya ce, sannan sai ya ce kaifa akunu maulakum wa antum qaumun urbun? Qalu sami'na Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama yawma gadir qummin yaqulu man kuntu maulahu fa hadha maulahu. Qala Riyah, zam karanta shi ko?
Kamar yadda ya zo a cikin Fada'ilus Sahaba kenan na Ahmad.
Falamma madaw tabi'ahum faqultu man ha'ula'i? Qalu nafarun min al-ansari fihim Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari yana daga cikin manya-manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mutanen kirki, mutanen arziki. Ka fahimce ni, Malam Jamilu? Wanda suke ganin wai mu wai ba mu da wani alaka da sahabbai.
Sosan gaske.
Allah la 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 la. Mun ce sahabbai suna nan bayan Allah wanda suka yi aiki, suka taimaki Allah, suka taimaki manzon Allah, suka taimaki khalifofin manzon Allah, suka taimaki addinin, ba su canza ba har suka bar duniya.
Kai hidima, suka taimaki addinin da ya zo da shi.
Daga ciki akwai wannan babban sahabi Abu Ayyub al-Ansari, shi ma muna girmama su.
Dukkan wanda ya tsaya akan wannan wasici na manzon Allah ya yi aiki da shi, ai mutum ne muhtaram.
Ka gani?
Sosan gaske.
Nan ma ka ji a cikin wannan gurin. Hakanan bayan haka ya ce wannan hadisin da na kawo wa rawahu Ahmad wa Tabarani illa annahu qala qalu sami'na Rasulallahi yaqulu man kuntu maulahu fa aliyun maulahu allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa hadha Abu Ayyub bainana. Ka gani? Yace ga Abu Ayyub nan, Abu Ayyub a tsakaninmu. Fa hasara Abu Ayyub al-amama an wajhihi thumma qala, wato ya buɗe kamar fuskarsa tana rufe, kamar yayi amawali kenan, tana rufe da abin, sai ya buɗe.
Tana rufe.
Ka gani? Thumma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man kuntu maulahu fa aliyun maulahu allahumma wali man walahu wa adi man ada wa rijalu Ahmad thiqat. Ka gani ko? Wannan yana ta gaya mana fa a gaba ma fa gashi fa daga Zaidu dan Arqam kaza kaza, shi ma gashi wannan man kuntu maulahu fa aliyun maulahu allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara wa a'in man a'ana. Ka taimaki wanda ya taimaki, wansur man nasarahu, ka taimaki wanda ya taimaki Ali, ko wa a'in man a'anahu kuma fa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
Sosai.
Ashe idan har manzon Allah zai ce ka taimaki wanda ya taimaki Ali, yana nuna ala kulli halin taimakon Ali da addini ne. Saboda ai Allah ta ce mana wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan.
Wal udwan. To can annabi ya ce kuma ai ana ɗin a taimaki Ali alaihi
Ka taimaki, kai masa i'ana Ali, kai masa mutlaqan. Wannan ya nuna cewa ko anan muka tsaya cewa babu yadda za a yi zama ka zama a bayan Ali. Wato inda za mu ce ga mutum biyu sun fito sun yi saɓani, to dole ne ka taimaki Ali. Bin Ali shine bin Allah, taimakon Ali shine bin umarnin manzon Allah.
Shine umarnin manzon Allah.
Duk wanda ya kasance a bayan wani Ali, to kuma ya zama ya yi akasin abin da manzon Allah ya ce.
Sosan gaske.
Ka gani?
Manzon Allah ya damƙa shari'a a hannunsa.
Manzon Allah ya riga ya Allahu akbar. Wa a'in man a'ana. Duk sanda ka bi hadisan Gadir zaka ga cewa abubuwa da yawa da yawa da yawa suna fito maka, suna fito maka, Malam Jamilu. Yanzu mu dakata anan akan magana akan lafazin wali, ko? Saboda mu gama maganar lafazan yau.
Na'am.
Ko Ba fa wannan mun dan tsakuro ne mun faɗa.
Duk da suna da yawa.
Yanzu mu tafi mu je lafazin maula. Mun yi lafazin maula.
Eh, mun yi, yanzu aka gama Lafazin maula.
Ko? Maula muka yi, mun yi lafazin maula, yanzu mu yi lafazin wali. Wato hadisin ya zo da lafazin maula zalla, ya zo da lafazin wali zalla, ya zo da su a haɗe kuma. A ce in na zama maula ɗinka to Ali wali ɗinka ne. Wani gurin ya ce in na zama wali ɗinka to Ali wali ɗinka ne. In na zama maula ɗinka Ali maula ɗinka ne.
Ali maulanka ne.
In na zama wali ɗinka Ali wali ɗinka ne. In na zama maula ɗinka Ali wali ɗinka ne.
Duka annabi ya ba su ma'ana guda ɗaya, ya sanya wannan gurin wannan, ya sanya wannan gurin wannan. Kuma aka ce irin wannan wilayar ta Allah, Allah shine maula, manzan Allah maula, kuma aka ce Ali maula.
Kenan wato an jima ana ta isar da saƙon.
Amma duk da haka Wai yaushe magana Gadir ta zama baƙuwa?
Ba wai lokaci guda ba, a waje guda ba. Shi wancan kamar Khatima ce aka yi na Gadir Khum.
Na'am. To yaushe ne maganar Gadir ta zama baƙuwa a cikin al'ummar musulmi? Da har yanzu in muka zo wai muna buƙatar sai mun kafa dalili, mun kafa nuna littafi.
Wacce
A al'umma annabi ɗin nan da ya ce falyuballighi shahidul ghaiba, ina al'umma take bata isarwa da al'umman manzo Allah ba? Alal aqalli ko da fassarar maula masoyi kai, to annabi ya ce kuma aika isarwa wanda ya ji ya isarwa wanda bai ji ba, wanda ya sani ya isarwa da wanda bai sani ba. Me yasa al'ummar musulmi malamai ba sa su isar da saƙon Gadir din, su ce ya al'ummar musulmi, manzon Allah a irin wannan lokaci ya tara al'ummarsa sahabbai sama da 100,000, ya ce musu man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, man kuntu ana waliyahu fa aliyun waliyuhu.
Ko da ku kan ya fassara.
Yawa, sai ka ce to amma mu a gurinmu fassarar maula ɗin nan masoyi, don haka wajibi ne ku so Ali.
Tun daga umarni na cewa a isar da saƙon.
Ka gani, kaga daga nan sai a fita kenan. Duk wanda ya zo ya ce san Ali yake, ya zo yawa Ali waƙa, ba za a kalle shi a ce a jefa masa Ko alal aƙalli kenan.
A shi'antar da shi ba.
Mala a cikin wannan littafi Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir ad-Dimashqi, ko a ciki ya kawo wannan lafazi na wali a cikin juz'i na 7. Nan yake cewa ya kawo ruwa ya ce qala nisa'i fi kitabi khasa'is Ali, ya kawo lafazinsa ko haddathana al-Husayn ibn Hurayth thana al-Fadl ibn Musa عن الأعمش عن أبي إسحاق عن سعيد بن وهب قال قال علي في الرحب. Kaga nan fi rahaba suka ce, amma a tarjamar ita kalmar nan duba suka ce ruhba bi dhammir ra. Allahumma illa an yakuna fihi lughatan. Ko Eh.
Zai iya zama haka.
Na'am, ka gani sai ke cewa Ali yake cewa anshudu billahi rajulan sami'a Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama yawma ghadiri khummin yaqulu inna Allaha waliyyi wa ana waliyul mu'minina wa man kuntu waliyahu fa hadha waliyuhu la ilaha illallah. Can kaga maula aka yi amfani da ita gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce Allah shine maulana, ni kuma maulanku, to daga yau Ali maulanku ne.
Sosai.
Nan kuma ya ce Allah shine waliyina, majibincin, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine majibincin waɗanda suke muminai. Wa ana waliyul mu'minina, ni ne waliyin muminai, majibincin muminai. Ko wa man kuntu waliyahu fa hadha aliyun waliyuhu la ilaha illallah.
Haka ne.
Duk wanda na zama wali ɗinsa. Sai suka zo suka ce ai ita wali ɗin ma kowa ma zai kawai in dai kai sallah kai kaza kawai za ka zama wali. Wai dole kada a ba kalmar wali wata kima, wata khususiyya, ta yadda an ce Ali wali ne sai ka ce to ai kai ma wali ne ai.
Astaghfirullah.
Ko sai ka ce kai ma wali ne.
Kaga dai wannan kamar ƙiyayya ce take bayyanar da wannan abubuwa.
Wallahi dai kaga dai abin da muka faɗa, suka ce wa man kuntu waliyahu fa hadha waliyuhu, duk wanda na kasance waliyinsa, majibincin al'amarinsa. Ali to wannan waliyinsa ne. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara. Kaga wa kadhalika rawahu Shu'ba an Abi Ishaq wa hadha isnadun jayyid. Isnadu ne mai kyau. Kada ka soke shi ka ce a lafazin wali ma bai inganta ba. Kaga wannan kenan a cikin wannan Majma'uz Zawaid ko as-sunna. Wannan kitabus sunna din lil Hafiz Abi Umar wa ibn Abi Asim ad-Dhahhak, ko ad-Dhahhak ibn Mukhallid ash-Shaybani, wanda ya faci shekara ta 287, ko wanda a ciki a tare da shi akwai Zilalul Janna na Nasiruddin al-Albani. A cikin wannan littafin Malam Jamilu a shafi na 644 shi ma ka ji abin da yake ce a nan bayan ya kawo sanadin nan ko daga Abi Tufail an Zaid ibn Arqam Qala lamma raja'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama min hajjatil wada. Hijja ko hajja duk ana faɗa. Walillahi ala nasi hijjul bait. Ko min hajjatil wada ko min hijjatil wada.
Sosai.
Ko lamma raja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hajjatil wada kana bi Ghadir Khum, sai ya kasance manzo Allah lokacin da ya dawo daga hajjin bankwana sai ya kasance a Ghadir Khum. Qala ka anni qad du'itu fa ajabtu. Annabi ya ce kamar fa an kira na na amsa, ma'ana zan bar duniyan nan. Ko to tunda zan bar duniyan nan, annabi ya bari ko bai bari ba? Ya ce wa inni tarikun fikum thaqalaini, na ban muku nauyaye guda biyu. Ko ahaduhuma, na faɗa mu ce ahadahuma ko ahaduhuma. Ko ahadahuma akbaru ko ahaduhuma akbaru min al-akhar, ɗayan su ya fi ɗayan girma, shine kitaballah wa itrati. Waɗannan nauyaye guda biyu menene su? Littafin Allah da tsatsona.
Littafin Allah.
Fanzuru kaifa, a can mun ga yanci ya sa tukhlifuni fihima. Idan muka ce akhlafa yukhlifu, akhlafa wa'ada, ya saba alkawarinsa. To ku kalli, kada ku saba min a cikinsu. Wato wannan nauyayen da muka na bar muku, kada ku saba min ku ƙibin su kenan. Ku duba fa yadda za ku saba min a cikinsu. In muka karanta da wancan kaifa takhlufuni fihima, wasu suka yi ƙoƙarin su tsaya akan takhlufuni fihima, ai annabi yana nufin ku ne khalifofi akan su, wai kuma za a canza maganar manzon Allah. Ashe ba ta da wata fa'ida kenan. Ba buƙatar ya zo ya ce to shikenan na ban muku nauyaye, amma yanzu ku ne za ku shugabanci nauyayen nan.
Astaghfirullah.
Kawai dai ku
To kenan su za su shugabanci har da Qur'anin, tunda ai ɗayan Qur'ani ne shi ma za a shugabance shi.
Ka gani ko?
In an shugabanci Amirul Mu'minin misali, in wannan ya yiwu a zahiri, to shi Qur'ani za a shugabance shi. Amma Alƙur'ani zai iya haimana, zai iya zama shugaba, gashi ya ma zama imami akan al'umma.
Duk lokacin da muka duba fassarorin wannan, annabi ya ce mana walan yaftarika, Malam Jamilu, walan ya tafarraka ko ya fitarika, da alkur'ani da Ahlul Bait ba za su taɓa rabuwa ba hatta yarida alayya alhauda, har sai sun riski manzon Allah a tafkin Kausara. Wa inna Allaha maulaya, Allah shine majibinci na, shine shugabana, wa ana waliyul mu'minina. Kaga nan wa ana waliyul mu'minina, wa ana maulal mu'minina, saboda da maula din da wali duk kalbi abu ɗaya ne, duk ma'ana ɗaya.
Maimakon ya ce wa ana maulal, sai duk tushen su guda, duk
Shi yasa annabi ya amfani da nan maula, nan ya amfani da wali, nan ya haɗa su.
da wali.
Ka gani ko? Thumma akhadha bi yadi aliyin. Waɗannan nauyaye guda biyu ɗin su wane ne? Alƙur'ani da itira. Wane ne shugaban itiran nan? Thumma akhadha bi yadi Ali, ya kama hannun Ali. Ko qala, ya ce man kuntu waliyahu fa aliyun waliyuhu, wanda na zama walinsa. In ana magana wali, wali da ɗauka yan uwanmu yan ɗariƙa ko waliyun waliyai shine wa? Ali. Waliyin Allah shine Ali. Allahu akbar.
Na'am.
Allah shine wali, ya ba wa annabi walici, ya ba wa Ali walici. Allah shine maula. In ka fassara maula da bawa, ba za ka fassara ta akan Allah da bawa ba. In ka fassara maula da menene?
Da maƙoci ko masoyi.
Da wani, duk wani ba astaghfirullah. Ka gani? Sai yake cewa faqala anta sami'ta hadha min rasulillah. Wannan Abu Tufail din da ya ji daga Zaidu bin Arkam, ya ce yanzu kai ka ji wannan daga manzon Allah? Ya tambayi Zaidu dan Arkam. Ko faqala ma kana fi rikabi illa qad sami'ahu bi udhnayhi wa ra'ahu bi aynayhi. Ai babu wanda ke cikin wannan ayari face sai da ya ji manzon Allah da kunnuwansa kuma ya gani da idanuwansa. Wannan shine ya ji ya gani, kowa ya ji ya gani.
Ya ji ya gani, kowa ya shaida, duk yawansu.
Ashe kenan yanzu mutum da ilimi, da sunan ilimi, ya zo ya ce tatsuniyar Gadir, da sunan ilimi abinda manzon Allah ya yi a ƙarshen rayuwarsa, idan muka zo muka raya, ka ce mana mun yi bid'a, ka ce wai abin nan ta wai mutum wai wanda ai wanda bai taron Gadir ba shine za a sha mamaki a ce ikon Allah.
A gaban sahabbai 100,000. Ɗan bida'a.
Abinda manzon Allah ya ce wanda ya sani ya isar wa da wanda bai sani ba, wanda yake nan ya isar wa da wanda baya nan.
Wanda ya shaida ya isar da wanda bai ba.
Shi ya kama in mutum wanda bai ba shi za a ce to lalle shi ne bai yi abin da manzan Allah ya ce ba, amma wanda ya yi sai a ce masha Allahu ka isar da saƙon manzan Allah. Wanda baya taron Gadir yayi taron Gadir dan isar da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ko da ku za ka fassara maula da masoyi ne, ka je ka ce to amma kai a fahimtar ka da maula tana nufin masoyi, sai mu ce ahalan wa sahalan. Ko ka yi sunna alal aƙalli sai mu ce mahangar ka ce wannan. Malam al-Mu'jamul Kabir na at-Tabarani shi ma a cikin juz'i na 5 shi ma dai wannan lafazi na wali din ya zo. Wato ina dan tsatsakurowa ne ko alal aƙalli waɗanda aka dan sassan su.
Haka yake.
Kaga a shafi na 165 shi ma dai daga Abu Tufail ɗin nan, ka gani nan ya kawo daga na'am, shi ma dai daga Abu Tufail daga Zaid dan Arqam yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala man kuntu waliyahu fa aliyun waliyuhu. Kaga Tabarani ya kawo wannan hadisi wacce da dai muka faɗa ɗin nan, annabi ya kira Ali da wali ko?
Haka yake.
In ka fassara su ka ce ba ma'anar su daban-daban ne, in kuma ka ba su ma'ana guda ɗaya to sai mu ga fassara. Na'am. Sannan Malam Jamilu mu ƙara nuna wani littafin ko?
To yana da kyau.
Akan wannan din, saboda muna ƙoƙarin ne ya zama cewa falyuballighi shahidul ghaiba. Yawwa. A nan ma shi ma ba sai mun yi sharhi ba, al-Imamun Nisa'i shi ma ya kawo wannan hadisi din a cikin littafinsa na Khasa'is Amirul Mu'minin, ko wanda mun ji irin yadda Nisa'i aka yi karan batta da shi akan wannan maganganu da ya kawo na falala ta Amirul Mu'minin alaihi salam. Nan ma shi ma an muka ɗauko hadisin muka zo kan a cewa daga wa aka karɓo wannan hadisin, shi ma daga Zaidu ɗan Arqam, zai wannan babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma ya gaya mana a wannan hajjin ban kwana ɗin nan a Gadir Khum, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana inni ta qad taraktu fikum thaqalaini, ko ƙarshe a cewa to suna haɗe. Ƙarshe me yake cewa man kuntu waliyahu fa hadha waliyuhu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Falaqitu fa qultu li Zaid sami'tahu min rasulillah sallallahu alaihi wasallama faqala ma kana fi dawhati ahadun illa ra'ahu bi'ainaihi wa sami'ahu bi udhnayhi. Kowa ya ji kamar yadda ya faɗa mana a can. Wannan yana nuna mana maganan nan fa ba wai daga gani take ba, wani kaɗai na ji ba, ballantana ya zaman cewa wai ana zargi na wai na ƙirƙiro abu.
Da na ƙirƙiro abu. Sannan kuma kamar wata dama ce yake ba su cewa kuma je ku tambaye su, su ma ai za su sanar da ku.
Wannan hadisin ka gani gashi nan ba shi kaɗai ba, ba wai daga nan ba, hadisan suna da yawa. A nan ma ka ga wannan hadisi ɗin shi kuma shi ma daga an ibn Buraida, daga ɗan Buraida, shi kuma daga babansa Buraida. Shi ma aka taho duk an tsallake ko ina yake cewa fa idza bi waje barkaji nan wannan muna da ɗan waƙfa ƙasira a nan.
To ne yana da kyau.
Yawwa, cewa wasu sun yi ƙoƙarin su ce ai hadisin nan ai ba a Gadir Khum aka faɗe shi ba. A ai lokacin da aka tafi aka sanya Imam Ali alaihi salam kwamanda, aka tafi Yaman, ko da aka je an samo ganima sai ya ɗauki baiwa, sai suka je don su kai ƙarar Imam Ali. Shi Buraida ɗin ya tafi ya kai ƙarar Imam Ali. A wani gurin mata suka ce sai aka tafi aje aka ce aje a gaya wa manzan Allah. Ana gaya manzan Allah girman Imam Ali zai faɗi daga idan manzan Allah. Suka ce in aka gaya manzan Allah to girman Imam Ali. Bari in karanta nan. Ya ce an abihi, daga babansa Buraida, ƙala ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi sariyatin. Annabi ya aike mu sariya, shine yaƙin da manzan Allah bai je ba ko?
Bai halarta ba shi da kanshi.
Wasta'amala alaina aliyan, ya sanya Ali akan mu. Falamma raja'ana, yayin da muka koma, sa'alna ko sa'alana, sai ya tambaye mu, kaifa ra'aytum suhbata sahibikum, yaya kuka ga abokan ko wato tafiya da aboki wannan wanda kuka tafi abokin tafiyar ku, ma'ana ya kuka same shi? Fa imma shakautuhu ana wa imma shakahu gairi, ce Ma'ana ko dai mu fassara nan, ko dai da ni na kai ƙararsa, wani na ma ya kai ƙararsa. Farafa'atu ra'asi, sai na ɗaga kaina, wa kuntu rajulan mikibaban, fa idza bi wajhi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qad ihmarra.
Qad Ihmarra. Allahu akbar.
Da suka kai ƙarar Ali gurin manzon Allah, zuciya fuskar manzon Allah sai ta yi ja. Yake cewa
alamar damuwa.
Abin bai yi ba, bai kamata a ce sun kai ƙarar Ali ba. Sai ya ce man kuntu waliyahu fa aliyun waliyuhu. Duk wanda na zama waliyinsa ne, kamar yadda in muka tafi da ku, inda ni na tafi da ku, in ne abu bai kamata ku kai ƙarata ba, bai halatta ku kai ƙarata ba, haka ma Ali ba za ku kai ƙararsa ba. Kamar yadda nake shugaban ku, to fa Ali ma fa shugaban ku ne. Za ku kai ƙarata? Ba za ku kai ƙarata ba, to Ali ma ba za ku kai ƙararsa ba. Abin da ya yi daidai ne, abin da ya addinin ne. Me ake so?
Aliyun ma alhaq wal haq ma Ali.
Wannan fa har yanzu fa shi yasa duk sanda ka kawo wancan hadisin sai na wani hadisin ba wannan ba, saboda duk ba waɗancan nake magana.
Wai yana ƙarfafa da cewa shi duk abin da ya aikata ba za ku kawo ƙararsa ba.
Ka gani?
Dalili shi akan gaskiya yake, gaskiya tana tare da shi, yana tare da gaskiya. Da haka buƙatar wani ya ce zai zo ya kawo tsegumin cewa yayi wani abu ba daidai ba, ba wannan, saboda shi baya yin ba daidai ba.
Akan Ali. Abin da muke magana kenan. Malam, bari ka ga in karanta maka wancan wani abu na wancan hadisin wanda asalin maganar ta zo.
Aha, sai a ɗan hanzarta.
Dan ka ji.
Muna da minti 2.
Dan ka ji, yauwa, saboda ina son na kawo ta ne a nan. Na'am, a nan ma a cikin wannan littafin Usudul Ghaba, ko an za ka iya cewa usudu ko usdu, jam'i duka ɗaya ne. Usdu ko usudu. Ko Yauwa, a cikin juzi'i na nawa?
Haka.
A cikin juzi'i na huɗu ne. A cikin juzi'i na huɗu, a ciki shi ma irin wancan da ya kawo an Imran ibn Hussein qala ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jayshan wasta'mala alaihim Ali ibn Abi Talib, faqalu idza laqina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akhbarnahu bima sana'a Ali wa kana. Ka gani ko? Nan ma kaga yadda aka faɗa, suka je suka ce ayin suka je za su je su kai karar Ali. Kaga shine wancan da ya ce ko ni na kai kararsa ko wani na.
Ko wani Na ne ya kai.
Ƙarshe annabi me yake ce musu? Ka gani me suka je sai suka ce wa kana muslimuna idza raja'u min safarin bada'u bi rasulillah. Musulmi in suka da daga tafiya sai su fara zuwa gurin manzon Allah, fa sallamu alaihi, sai masa sallama, thumma sarafu ila rihalihim, sannan su tafi. Ko falamma qadimat sariyatu sallamu ala rasulillah. Yayin da wannan rundunar da aka tura ta dawo, sai ta zo ta wa manzon Allah sallama. Faqama ahadul arba'ati, ko faqama ahadul arba'ati faqala, ɗaya daga cikin huɗu sai ya tashi ya ce ya rasulullah, alam tara ila Ali ibn Abi Talib sana'a kaza wa kaza, baka ga Ali yayi kaza yayi kaza ba? Fa'arada anhu rasulullah, manzo Allah ya kauda fuskar sa. Thumma qama Thani, na biyu ya tashi. Kaga wancan da muka ce ai ni na faɗa wasu Yauwa, sai wani ma ya tashi, na biyu ya tashi, shi ma ya faɗi irin na farko, manzo Allah ya kauda kansa.
Ko ni na faɗa ko gairi. Ya kauda kai.
Na uku ma ya tashi ya faɗi irin abin da na farko ya faɗa, manzo Allah ya kauda kansa.
kawo ƙarar.
Na huɗu ma ya tashi ya faɗi irin yadda na farko ya faɗa, manzo Allah ya kauda kansa. Na ko na uku kai, na huɗu ma da ya tashi ya faɗi irin yadda sauran suka faɗa. Fa aqbala ilaihim rasulullah sallallahu alaihi wa sallama wal ghadabu yu'rafu fi wajhihi. Manzo Allah ya fuskanto su, kana ganin manzon Allah ka gane cewa yana cikin fishi. Faƙala, sai ya ce ma turiduna min Ali, wai me kuke nufi da Ali ne? Me kuke so a wajen Ali ne? Me kuke nufi da Ali? Ma turiduna min Ali, me kuke nufi da Ali? Ma turiduna min Ali, me kuke nufi da Ali?
Wato yayi ta maimaitawa.
Ya ta maimaitawa, inna aliyan minni wa ana min Ali. Ali daga gare ni yake, ni ma daga Ali nake. Muka ce kaga wannan minniya ɗin nan, a minni ma'ana idan ka ɗauki Ali ka ajiye a gurin da nake, to abin da na yi zai yi.
Kalma ce mai girma.
Hakanan abin da Ali ya yi in ka ɗauke shi ka sa manzan Allah a wajen, abin da manzan Allah zai yi kenan. Shine min Ali, domin manzan Allah bai haifi Ali ba, Ali bai haifi manzan Allah ba. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Don haka minni ɗin nan ba minni ba ce, a aikin Ali aiki na ne, aiki na aikin Ali ne.
Domin wa huwa waliyu kulli mu'minin ba'di. Kai ba yau ba, bayana ma shine shugaban ku. Duk wani mu'mini sai ya zama yana ƙarƙashin tutar Ali na bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Tafiya.
Me muke so kuma? Mu ce annabi bai bari ba? Idan muka ce annabi ya bari,
In muka ce annabi bai bari in muka ce annabi bai bari ba, ya zama yaudara kenan.
Ya ce wannan hadisin akhrajahu Tirmidhi fi sunan kitabi a kitabul manaqib, babu manaqib Ali.
Ya kamata mu je hutu.
Radiyallahu anhu. To ala ayyi halin, wannan lafazin wali din taɓo shi muka shi ma, amma wataƙila mu dakata a nan magana kan lafazin wali, ko insha Allahu ta'ala a shiri na gaba sai mu shiga mu ci gaba da bayani kuma akan wasu mawdu'ai.
Lafazza ɗin ko kuma a aje lafazza waɗannan guda biyu.
Yawwa. Na'am. Ala ayyi hal
Tunda can baya an yi magana, ya ambaci imami, ya ambaci ainihin banda imami, ya ambaci nadir, ya ambaci wasila, ya ambaci
Nadir, ai can kaga mun faɗi littafin Shi'a ko, amma yanzu nan mun ɗauko wata nukuɗa wacce kowa ya yadda, kowa ya rawaito ta. A wannan nukuɗa ɗin kawai nake so na yi bayani.
A waɗannan biyan.
Waɗannan biyun da maula da wali.
Kuma dama kusan su ne dama aka samu wani gurbin da za a iya shiga a ɗan caccanza.
Yawwa. A sarrafa hadisin.
Wai la Imam, nadir, wasila, ba yadda za a yi da su waɗannan.
Ba shi da wata matsala. Na'am.
To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu idan muka dawo, ainihin lokacin naku ne. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba, mu ne muku barka da dawowa a wannan lokaci, wato da muka dawo bayan hutu da muka je na ainihin na biyu kenan, kuma yanzu lokacin da naku ne. Don haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku, ko dai ta hanyar kiran mu ko kuma ta hanyar turo mana saƙo ta WhatsApp. Kamar ina ganin akwai saƙo haka da wani bawan Allah ya turo, yake cewa: "Salam Alwilaya TV, ina miƙa," kamar ina ga yana so ya ce yana miƙa gaisuwa, sai ya yi misin ɗin, ce yana miƙa gaisuwa ga tashar mu mai albarka, gaisuwar barka da idin Gadir, Allah ya maimaita mana mai haƙƙi Muhammad wa ali Muhammad. Ni ne naku mai sauraron ku a ko da yaushe, Tanimu Yunusa daga Mina. To Malam Tanimu Yunusa daga Mina, muna godiya sosan gaske. Bayan shi akwai wannan bawan Allah shi ma da yake cewa: "Salam malam, ina kwana? To ina buƙatuwa zuwa ga Allah matuƙa." Kamar duk yana buƙatar addu'a, don rubutun da haka yana ɗan tsawo, yana buƙatar addu'a insha Allah, da fatan Allah ya biya dukan buƙatu gaba ɗayansu. Akwai wanda ya turo ki cewa: "Alhamdulillah, ina mai sauraron shirye-shiryenku masu ilmantarwa, ina mai fatan." To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, mune muku baraba.
Allah. Na'am. An tashi lafiya.
Yawa, ko za a ɗan rage sautin talabijin?
Na'am.
A ji mu ta waya, a daina jin mu ta TV, a ji mu ta waya.
A rage sautin talabijin, a kashe volume, sai ya zama ka ji mu ta waya kawai, saboda in baka nan ba echo na shigowa, maganganun suna dawo mana. Na'am, bismillah.
Wa alaikum. Malam, an tashi lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka.
Alhamdulillah, da godiya.
To insha Allah. To insha Allah, ba ta waya da ba ta talabijin. Na'am.
Na'am.
Kana magana da na'am. Ya al'amura?
To alhamdulillah, muna jin ka.
Bismillah.
Malam. Ina taya murna zagayowa wannan rana mai girma ta Idul Fitr.
To
Na'am, mu ma muna taya ka murna sosai.
Allah ta'ala ya ba mu tabaki, ya tabbatar da mu bayan jagoran mu da shi da iyalinsa.
Amin. Amin.
Masha Allah.
Masha Allah. To muna godiya sosan gaske. Allah saka da alheri. Madalla. To ga dukkan alamu dai kila sai mun sake yin kira ga masu kallon nan masu girma cewa idan an kira waya sai a rage sautin talabijin, sai kuma a saurare mu ta waya din, zai fi, sai ya zama ba a dinga samun tangarɗa ba ko ba a dinga samun magana tana kai komo ba. To muna godiya, Allah saka da alheri. A baya dama kusan ina karanta saƙon ainihin wannan bawan Allah da yake taya shi ma dai yana cewa ina mai fatan ganin shirye-shiryen ku na Gadir a yanzu, kuma yake cewa wassalam. To sai dai bai rubuta suna ba. Muna godiya sosan gaske da wannan saƙo naka. Ina ganin akan maka labarin dawo gare ku ko za mu ɗan ƙara jin wasu abubuwa daga gare ku.
Malam Jamilu, wancan hadisin da muke karantawa na cewa an je an kai ƙara Ali. An ce an kai ƙarar Ali. Da wace manufa aka kai ƙarar Ali? Bari ka ji abin da Al-Mu'jamul Awsat na Tabarani a cikin juz'i na 6, a nuna mana wannan littafin. Yauwa, a cikin juz'i na 6. A wannan littafi Al-Mu'jamul Awsat na Tabarani, hadisi mai namba 685, ka ji abin da yake cewa, Malam Jamilu.
Na'am.
Ya ce mana, kaga Ibn Buraida ɗin nan.
To yanzu haka dai ana gaya mu muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma Jamilu, barka da ƙoƙari.
To Malam Sani Ma'azu, mune muku maraba da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya ijtihadi.
Alhamdulillah da godiya, ya naku, ya iyalai, ya kuma harkoki, ya hidindimu.
Muna miƙa godiya sosai sosai. Alhamdulillah, amin. Mana gaisuwa zuwa ga malam da jinjina, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Alhamdulillah, malam yana sauraron, yana jin saƙon gaisuwa.
Oh, masha Allah. Muna gaisuwa Malam Sani Ma'azu.
Ubangiji ya ja kwana, Allah ya ƙara istiqama, Allah ya ba da nasarori.
Amin.
Ilahi amin.
Allah ya ƙara mu jagoran mu lafiya, ya shirya da zakatan yan uwa, ya kasance tare da mu da wilayar gidan Annabi Muhammad har ranar ƙarshe.
Amin.
Ilahi amin.
Amma Jamilu, to gadir da kam ya kai gari wannan karan gaskiya.
Na'am.
Dan jiya zan ce kenan an mun ga wani yaro guda.
Sau
Wai shi ya je kasuwa, ya je ya dawo a shekaran jiya, bai samu abin da zai ba mutanen gidansu ba, ko ya je siyo su biki ne sai mineral zuwa ya kawai zo gidansu ya kare yaran gidansu zuwa ya rarraba da iyayensa mata da kannansa, suka je suka sha suka abubuwan su kawai.
Na'am.
Sai da suka gama sai ke ga wasu, ai gashi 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 gashi, yana cikin lokacin babansa ya zo.
Ikon Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ko ya fara surutai yana bala'i. Ai dama tun da na fara ganin ka kusa da Sani Ma'an, na san sai ya ɗauka maka wannan. Sai ce da shi, a'a baba, ba haka ba ne, kai ka gaya min, ka bani labarin suna na namiji da ya ce, kuma na binciki sunan, na tabbatar da wannan sunan, sai na kuma bibiyi menene abin da nake gani a social media a dangane da ranar Gadir. Yace mun taɓa maganar nan da kai fa, kake tabbata wannan abin ya faru. To tun da abin nan ya faru kuma baba, menene kuma za a tsaya kuma ana rikici da abin, kuma ana kawo wasu shubuhohi a cikin al'amarin?
Lallai dai kam.
To jiya na magana, to shi ya sallama ya ɗauko shi har tun daga gidan sai kuma a mota zo gidan mishi ƙofar shago, gashi nan na baka kusan yadda za ka yi da shi. Sai yadda zai da cewa zan kai mashi, ai kai ka canja min yaro, ni ba aka yi kaza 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 kaza.
Allahu akbar.
Nace ku kai haka. Eh, yanzu dai mun je mun goya da shi, mun sallame shi, mun babba shi haƙuri, na nuna masa haka abin yake ba kaza kaza kaza. To ina ta ihu dai, amma dai lallai yaron ka ya nuna turje shi akai, kuma ya yi maganganun sa, kuma ya ba shi hujjoji, baban kuma ya yarda ya tafi, shi kenan. Tunda haka abin yake, shi ma zai ci gaba da binciken littattafai waye waye da shi kenan, Allah ya samu.
Ikon Allah.
To ilahi amin.
Haka fa.
Al'amarin wata al'umma malam, idan wani mutum yana yin abu, kai ba kai ƙoƙari ka sa ɗin abun ba, kai ba kai yadda da abun ba, to kiyayya ce ta kamata ka tun farko.
Lallai dai kam da mamaki sosai ne.
Dole ba kiyayya ba ce tun farko abin da ya kamace ka, saboda akwai ƴaƴa da yawa wallahi malam Kabiru, wallahi suna kunya iyayen su a dangane da abin da ya shafi al'amarin Ahlul Bait, saboda ba ta son su kure iyayen su wallahi a kama kan nawa.
Haka.
Kuma duk yanayin da aka yi za ka ga mutum ba za ka sai titi ba a hanya, amma wallahi in ya maka wani abu a dangane da iyalan gida a sai ka bi kai ma imanin naka da saura. Tunda wallahi mala akwai wani yaro san nake ce da ka da kai ka san haka, ba za ka sai shi ne ba, kai za ka ce wai kawai wani mutum ne ordinary mutum kawai, saboda shi ya riga ya shagala wajen shaye-shaye da bibiyan mata da sauransu.
Na'am.
Amma ko wallahi malam, in aka yi ambaci sai da Fatima, sai ka ga kamar yana wani irin lamari da ya
Eh.
wani irin sauƙi yana ratsa mutum. Wallahi ka tafi irin ya mutu ya mutum na gidan wannan haka ya ce fa sun yi tattalin, sun zauna, sun yi komai da yarinya. Ya kawai al'amuran su za su fara, kawai sai ke tambaye yarinya ya sunan ta, ce Fatima. Sai kawai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A'a.
Subhanallah.
Kawai ya tashi ya baro gurin kawai. Ya fito yake gaya min, yake kana ta masa in daina wannan abu, in daina wannan abu. Yace yau na haɗu da abin da ban taɓa mantawa da shi ba, kuma ko a lahira in dai Allah ba ya ce min yi ba, abin zai ban matsala. Nake da shi ne ya faru? Ya ai kaji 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 kaji. Amma wallahi tallahi Ko da ya tambayi yarinyar ya sunan da yake Fatima, kawai sai abin ya daga mai hankali.
Eh.
Ya ga kamar wancan Fatima da yake gani.
Allahu akbar.
In Allah da shi ya haƙura da wannan harkar, Allah ya koyar da imanin kar abada.
Amin.
To.
Muna
Kaga irin waɗannan al'amarin Allah, ai sai dai Allah, sai dai godiya ga Allah. Allah ya tabbatar da mu magani.
Amin ya Rab, amin ya Rab.
Mun gode.
To muna godiya sosan gaske da sada zumunci. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Mun gode sosai Malam Sani Ma'azu. A bayan kafin kuma ga malam ko kafin mu ji kira daga bakin namu masu girma, a ainihin Malam Ibrahim Zakar Abuja yake cewa assalamu alaikum, gaisuwa ga mai gabatarwa da Sheikh Abdullah, wato Sheikh Ibrahim Abdullah yake so ya ce kenan, barkan ku duka, barka ga dukkan musulmi dangane da wannan bikin Gajir. Ni ne Ibrahim Zakari daga Abuja. To Malam Ibrahim, muna godiya sosan gaske. Allah saka da alheri. To ina ganin aka makalla kafin mu ji kira daga bakin namu, bari mu dan sake zuwa gare ku.
Malam Jamilu, abinda na ce a cikin wannan littafi na Al-Mu'jamul Awsat na At-Tabarani ya kawo mana waccan qadiyya, wancan magana ta kai karar Imam Ali da wata siga daban.
Cewa Karar da aka ambatawa, karar mecece?
yauwa, Me ake so a ce, da wata siga, me yasa aka kai kara Ali?
Me ya faru?
Nan wancan dai dan Buraida din shi ya rawaito, yake cewa anna ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Aliyan amiran alal Yaman. Annabi ya tura Ali ya zama amiri akan Yaman, amirin Yaman. Wa ba'atha Khalid ibn al-Walid ala al-Jabal, ya tura Khalid dan Walid zuwa Jabal. Ko faqala in ijtama'tu ma fa Aliyun ala an-nas. Yace da Khalid dan Walid, in dai kun haɗu da Ali to Ali ne shugaba. Haka ne ko? Ba wani ne shugaban Ali ba. Faltaqaw, sai suka haɗu, wa asabu min al-ganaimi, aka samu ganimomi. Malam yusibu mithlahu, da yawa wacce ba a taɓa samun irin ta ba. Wa akhadha Aliyun jariyatan, sai Ali ya ɗauki wata baiwa min al-khumusi, a matsayin rabansa na khumusi. Fada'a Khalid ibn al-Walid, sai Khalid dan Walid ya kira Buraidata, ya kira Buraida. Faqala, yace ightanimha, ka ɗauki wannan a matsayin ganima. Ko fa akhbirin nabiyya, ko kuma ightanimha mubatta a hakan, fa akhbirin nabiyya, ka bawa annabi labari kuma bima sana'a, abin da Ali ya aikata. Faqadimtul madinata, kaga da Buraida da Khalid dan Walid su suna daga cikin wanda suka kai ƙara Ali.
Haka.
Yace faqadimtul madinata, sai na isa Madina, wa dakhaltul masjida, na shiga masallaci, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi manzilihi, annabi yana cikin gidansa, wa nasun min ashabihi ala babihi, wasu mutane daga sahabban annabi suna ƙofar gidan manzo Allah. Faqalu, sai suka ce mal khabaru ya Buraidatu, me labari ne ya kai Buraida? Faqultu, sai na ce khairun fataha Allahu ala almuslimin, alkhairi Allah ya yi wa musulmi buɗe. Faƙalu, sai suka ce ma aqdamaka, me yasa ka zo haka da wuri, ko kuma me yasa ka riga zuwa?
Haka ne.
Qala, yace jariyatun akhadha Ali min al-khumsi, ai wata baiwa ce Ali ya ɗauke ta a cikin rabansa na khumsi. Faji'tu li ukhbira an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yace sai na dan haka sai na zo in ba annabi labari. Qalu, ka ji Malam Jamilu, suka ce qalu, su waɗannan sabon sai suka ce fa akhbirhu, gaya wa annabi, ba shi labari, fa innahu yusqituhu an min aini rasulillah. Idan ka gaya wa annabi zai zub da mutuncin hakan, zai zubar da mutuncin Ali a zai zubar da mutuncin Ali a idan manzan Allah.
Wato wannan zai zubar, kimarsa za ta zube a idan
Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yasma'ul kalama, annabi yana jiwo maganar. Fa kharaja mughdaban, sai ya fito yana mai fushi. Wa qala, yace ma balu aqwamin yantaqisuna aliyan, wai me isa waɗannan wani irin mutane ne, me ke ga waɗannan mutane ne suke ƙoƙarin sukar Ali, suke tauya Ali, suke sukan Ali? Man yantaqisu aliyan faqadin taqasa ne, wanda ya tauyi Ali ya tauye ni.
Ya subhanallah.
Wa man faraka aliyan faqad faraka ne, wanda ya rabu da Ali ya rabu da ni. Inna aliyan minni wa ana minhu, Ali daga gare ni yake, ni ma daga Ali nake. Aiki na aikin Ali ne, aikin Ali aiki na ne. Shine fasara wannan ko khuliqa. Kaji abin da iya wannan ne mahallin shahid a gurin da muke so mu faɗa. Kaji yadda wannan magana ta kasance. Asalin kai ƙara ɗin, aka kai ƙarar ana nufin a soki Ali.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana ba wai fa kawai Ali bai kamar ce a wa duk in ka taba Ali annabi ka taba, in ka soki Ali annabi ka soka. Wa muka ji haka a kansa? Ka dubi wannan magana. In ka rabu da Ali ka rabu da annabi.
Magana ce mai girma.
In ka soki Ali ka soki annabi. Aikin da Ali ya shi annabi zai haka nan, in ka kawo annabi, in ka kawo Ali a gurin aikin da manzan Allah ya, manzan Allah shi ma haka zai. Duk da wannan a ce ba mu da dalili ko Malam Jamilu? Malam Jamilu, duk wannan abin a ce babu, ba mu da dalili.
Kuma hatta ma wani abu wanda yake kana maka lajin da na lura baka san ana fita daga cikin wannan ainihin, amma waɗanda ma suka ce ɗin su ma ba su da nassi. Annabi bai bar komai ba, ai sun ce kuma ya bar mana Qur'ani da sunna ko?
Eh, shine din kaga kenan ala hayya halin sunna din. Ai na ji wani yana cewa wai yanzu idan Ali yana nan, idan Ali yana nan sunna zai bi ko kuwa?
Taraktu fikum,
Don haka sunna ce aka bari. Duk da cewa fa hadisin wa sunnati ɗin nan an sha yin bahasi a nan, hadisi ne bai inganta ba, hadisi ne bai inganta ba, a ilimance bai inganta ba, kuma su ma sun san bai inganta ba.
Kitab Allah wa sunnati. Su ma sun san bai inganta ba. Sannan kuma baya ba da ma'ana.
Amma hadisin da yake mutawatiri shine menene? Shine hadisu thaqalaini. Wannan alkitabu wal itra, cewa Qur'ani da Ahlul Baiti. To duk da wannan rubdugu na jawabai da wannan tawaturi na hadisi, yaushe zaka rabu hadisi mutawatiri ka je ka kama hadisin da ainihin ingancinsa bai inganta ba? A matakin farko
Matakin farko. Ba shi da inganci.
ba a da masaniya akan ingancinsa a ilimance.
Ba a da tantancewa akan ingancinsa.
Ka gani?
Abu na biyu kuma ba sarihi ba ne ba.
Sannan wannan bayanin da za ka yi wa mutane, sai mutum sai ya ɗauko daga amma sai ya ce annabi ai sunna ya bari. Asalin ma na ahlul baitin ba za a faɗe shi ba. Tun muna yara muke haddace wa sunnati. Wani ma malami ke wa sunnati da sunna ta, wato hadisan manzan Allah. Haka muka rinka karanta. Ka gani? Wanda kaga wannan mughalada ce tambayar wai yanzu in Imamu Ali yana nan ko da wato sunna zai bi ko kuma ra'ayin kansa zai zo? A shin da manzon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce an saukowa da annabi alqur'ani dan yi wa mutane bayani, annabi me zai bi? Me zai bi? Ba Qur'anin zai bi ba?
Umarnin Allah.
Ko ai Qur'ani ne zai bi ko?
Ƙwarai. Sosai.
Haka ne. To shikenan sai a ce to annabi ba zai fassara alqur'ani ba, annabi ba shi zai gaya mana alqur'anin ba, annabi ba zai nuna mana qur'anin ba. Sai a ce to daga nan ya nuna annabi ba shugaba ba ne misali. Kaga tambayar maganar ba ta ilimi ba ce. Ko ai wannan yake nuna shugabanci, ma'ana yanzu ku ne za ku nuna mutane alƙur'anin kuma ku nuna mutane sunnar Manzon Allah, ko ba shi ne ba?
Sosan gaske.
Sannan yaushe za mu gane sunnan nan ta daidai da wacce ba daidai ba? Ko waɗannan za su gaya masu fassara mana sunnan nan, su yi mana bayaninta, su ɗabbaƙa mana ita a lokacinta a yadda ya dace, kamar yadda muka gani. Malam Jamilu, kaga wannan bayani da na yi, ina ga ko a iya nan na tsaya, kaga ya tabbatar mana da cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya bar mana wanda za su khalifci manzon Allah, su ne alƙur'ani da Ahlul Baiti. Shi isa muke faɗa cewa hadisu thaqalaini yana tare da menene? Ya hadisu thaqalaini yana tare da me? Yana tare da hadisul gadir. A huɗuba guda manzon Allah ya faɗi waɗannan a wannan rana ta Gadir. Wannan ko in za mu duba littattafai daban, saboda abin da yasa nake so na nuna wannan ma'ana, idan ka kalli duk lokacin da akwai mushkila da aka ringa fuskanta, duk lokacin da hadisi ya zama yana da tsaho, sai aka gutsutsura wannan hadisin. To yayin da aka gutsutsura waɗannan maganganun suna ba da wata ma'ana daban, amma da za a haɗe maganganun za ka ga sun ba da wata ma'ana saɓanin waccan.
Sosan gaske. Saɓanin gutsutsurawa.
Kai wani lokacin za ka ga idan aka gutsuri magana to tana ba da akasin asalin maganar inda tana haɗe a haɗe. Misali, ana mutane wannan abu ne sananne. Idan ka ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah, da za ka ce la ilaha sai ka cire ta, sai ka zo ka ce illallahu, ba zai baka ma'ana ba.
Ko da za ka ce la ilaha sai kai shiru, to yanzu shirka ta zama. Amma idan ka ƙara da illallahu sai ya ba da tauhidi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ka gani waɗannan abubuwan duk haka maganganu suke. To shi isa duk lokacin da aka rarraba maganganu za su iya ba da wata ma'ana daban saɓanin da idan maganganun nan suna a haɗe.
A dunƙule, a haɗe a waje guda.
Ma'ana yanzu idan ka kawo hadisul saƙalaini a guri daban, sai ka kawo hadisul gadira a wani wuri daban, tana iya wa ka ji kaman wancan saƙalaini ɗin wani abu ne daban ba Ali ba, kaman Ali baya cikin saƙalaini. Ko in ka bar inni tarikun fi kuma saƙalaini sai daban, sai ka kawo hadisul gadir daban, sai wataƙila ya baka ma'ana. Amma idan ka haɗe su gaba ɗaya yana nuna maka fa a wannan gurin annabi yana cewa na ban muku alƙur'ani nauyaye guda biyu, alƙur'ani da ahlul baiti, kuma suwa nake nufi? Ali. Shine za mu ga cikin waɗannan a duna.
Da yake lokacin namu ya riga ya ƙare akan kallon Sosan gaske ina ga ba za mu samu damar nuna littafi na gaba ba, sai dai in Allah ya kai mu gobe.
To babu laifi insha Allah. To babu laifi. To babu laifi.
Insha Allah.
To insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Ilahi, amin.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama a yau, sai dai ku tarbe mu a gobe idan Allah ya kai mu. In Allah ya so yarda za ku sake kasancewa tare da mu a irin wannan lokaci. Kafin goben muke ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.